يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان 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 الخير يا رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya kaddara haɗuwa da wannan fusaku masu tarin albarka a wannan shiri da aka yi masa take da makarantar watan Ramadana. Idan mai kallon mu yana bibiye da mu a darussa da muka gabatar a baya, mun karkare magana ne akan irin darasi da ya kamata mu amfana da shi a wannan wata, wato shine kyauta da sadaka da kuma bayar da abu a wannan wata mai alfarma, ta yadda ake so bawa ya siffanta da wannan siffa a wannan wata mai alfarma. Ka ringa yawan kyauta, ka ringa yawan yin sadaka. Idan kana yi a da ya ƙaru a wannan wata mai alfarma, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka siffanta da wannan halayya ta yadda ko da bayan fitar wannan wata mai alfarma to zai kasance ya zama maka ɗabi'a, za ka ci gaba da gudanar da ita irin wannan ibada ta kyauta, ta sadaka da makamantan irin waɗannan abubuwa. Darasi na gaba da za mu iya amfana da shi a wannan wata mai alfarma shine darasi akan haƙuri. Haƙuri abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi. Za mu ga akwai abubuwa da yawa da Allah subhanahu ta'ala ya umarni da cewar lalle sai mun yi haƙuri kafin mu same su. Sannan kuma ya rataye samun abubuwa da yawa na jin daɗi da rabauta duniya da lahira da shi wannan haƙuri. Za mu gani da farko Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Yake cewa Allah subhanahu wataala yake umartar mu a cikin Alkur'ani cewar lalle mu nemi taimako, mu nemi agaji, mu nemi tallafi ta hanyar me? Ta hanyar yin haƙuri. Sannan kuma me? Ta hanyar yin haƙuri da kuma me? Da kuma yin sallah. Mu nemi taimako, mu nemi agaji, mu nemi tallafi a gurin neman me? Lahira, kamar yadda ɗaya daga cikin malamai na tafsiri Muqatil ya fassara. Ma'ana mu nemi taimako gurin neman hanyar lahira, gurin neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala a me? Da haƙuri, ta haƙuri da kuma me? Da yin sallah. Wa innaha lakabiratun, da yake cewa domin tabbas wannan abu ne mai girma, babba ne, illa alal khashi'in, sai ga masu jin tsoron Allah su ne zai kasance abin ya zame musu mai sauƙi. Neman taimakon da za ka yi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka gurin samun dace, gurin neman yardarsa akan ci gabanka, samun dogewarka akan ci gaba, samun ɗorewarka akan hanyar da za ta ɓullar da kai, hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, abu ne mai matuƙar wahala. Sai dai mai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu cewar mu yi haƙuri gurin bin sa, gun duk abin da aka ce wannan hanya ita ce za ta ɓullar da kai zuwa ga samun yarda Allah subhanahu wa ta'ala, kai haƙuri ka bita. Sannan kuma ita karan kanta sallah, tsayar da ita yana taimakawa mutum mai ya samu istiƙama, ya samu daidaito, ya samu mai ya bi hanya ɗoɗar da za ta ɓullar da shi zuwa ga yarda Allah subhanahu wa ta'ala. So kaga a nan gurin sai aka nuna maka matuƙar kana so ka samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala, matuƙar kana son ka samu ladan da ke tattare da wannan ladan da za a saka wa duk wanda ya bi Allah subhanahu wa ta'ala ranar gobe alkiyama, to sai ka hada da haƙuri. Da haka haƙuri abu ne mai matuƙar muhimmanci. Haka kuma wasu ma suna ganin cewar ai haƙuri da ake nufi a wannan ayar, suna ganin ma abin da ake nufi da shi shine mai azumi, kamar yadda Ibn Jarir ya kawo a cikin tafsirinsa. Yana ganin cewar abin da ake nufi da wasta'inu bis sabri was sala, as-sabru a nan gurin haƙuri da ake nufi a wannan aya, abin da ake nufi shine mai azumi. Ma'ana ka yi ku nemi agaji, ku nemi taimako da mai ta hanyar yin salloli da kuma mai hanyar yin azumi gurin mai samun dace, Gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka idan ka tsaya ka kalli wannan ibada ta azumi, zaka gani ta haɗa nau'ukan haƙuri guda uku. Abu na farko shine mai al-sabru ala alamil ju'i wal atash. Haƙuri yake koya maka, ana koya maka ne ka haƙurƙurtar da zuciyarka akan me raɗaɗi da zaka ji na jin ƙishirwa da yunwa. Tabbas kowa ya riga ya san cewar ƙishirwa ba ƙaramar abu ce ba. Zaka ji maƙoshinka, maƙwalwarka ta bushe, kana fama da bushewar wannan, kana jin raɗaɗi da zafi na cewar me baka sha ruwa ba. Tunda zaka kame bakinka ne tun daga bullowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Haka kuma ita ma yunwa za ta saka kai abubuwa, za ka iya fita daga hayyacinka da makamantan irin waɗannan abubuwa. Tana da raɗaɗi a jikin ɗan adam. To amma me lokacin da kake wannan ibada ta azumi, saboda a nuna maka, a ɗora ka akan wata turba ce ta wadda insha Allah ita ce za ta kai ka zuwa ga yarda Allah subhanahu wa ta'ala, aka ce ka yi haƙuri da waɗannan abubuwa. Ka yi haƙuri da cin abinci, ka yi haƙuri da shan ruwa da makamantan irin waɗannan abubuwa tun daga ɓullowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Don haka ibada ta azumi kaga a nan gurin tana koya mana mu yi haƙuri akan irin wannan raɗaɗi da za mu ji na ƙishirwa ko yunwa ko makamantan irin waɗannan abubuwa. Kamar yadda wannan ibada ta azumi tana koya mana nau'in haƙuri na biyu, shine nau'in haƙuri, ma'ana shine haƙuri akan me? Hakan saɓan Allah. Domin kowa ya riga ya san saɓan Allah abu ne da sai ka kai ruwa rana da zuciyarka za ka hana zuciyarka wannan. Duk abin da aka ce zuciya yau gashi aka ce maka wannan abin shari'a ta hana, to za ka ga shi kuma shaidan yana gogoriyo, fama yake, shi kuma sai ya tunzura ka, sai ya kyautata maka wannan abin ka faɗa gare shi. To lokacin da ya kasance ka iya haƙurƙurtar da zuciyarka, ka iya danne zuciyarka akan abubuwan da aka haramta maka a wannan azumi, to za ka gani tabbas cewar me ka kai, ma'ana ka samu insha Allah ta'ala abin da ake so ka kai gare shi. Don haka wannan nau'i na biyu na haƙuri wannan azumi yana koya mana shi, shine mai haƙuri a bisa saɓon Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya riga ya koya mana wannan. Za mu fahimci wannan a wannan hadithin da yake cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi. Duk mutum da yake azumi amma kuma bai bar maganar zurba, maganar ƙarya, ƙire da aiki da abin da wannan irin maganganu na ƙire ɗin suka ƙunsa, ma'ana ayyukan da aka haramta maka baka hannu ba, ka je kake yin su a wannan wata mai alfarma, to falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da buƙatar mutum ya bar cin abincinsa ko kuma ya bar abin shansa. Ba cewa kai ka daina azumi ba saboda kana fasikanci ko kana faɗar maganganun da ba su dace ba, amma a nan gurin mai tsoratar da kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake, domin mai a nuna maka cewar wai yin azumin ka fa ba fa kawai magana ka kame ba ne ba daga ci ko sha, a'a, har kamewa sai ka kame harshenka daga faɗin abin da ya kasance ba shi da kyau, ba mai kyau ba ne ba, haramun ne, ba halatta maka shi ka faɗe shi ba. Kamar yadda kuma wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ke ƙara nuna mana ci shi wannan da yake ƙara nuna mana lalle so ake a ƙara tarbiyyantar da mu akan musaba da haƙuri akan abubuwan da suke sabo ne. Manzon Allah sallallahu yake cewa idza kana yawmu sawmi ahadikum, ranar da ɗayan ku yake yin azumi to ya kasance mai fala yarfuth wala yajhal, kada ya rafasu. Rafasu shine duk wani abun da ya kasance maganganu ne ko kuma aikata wani rafasu shine aikata duk wani abun da ya kasance babu yarda Allah subhanahu wataala a cikinsa, kwarkwasa ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Duk aikin da ya kasance babu yarda Allah a cikinsa, sabo ne shi, to bai kamata mutum ya aikata shi ba. Sannan kuma wala yajhal, haka kuma mutum a lokacin da yake ibada ta azumi kada ya abin da ya kasance aiki ne na jahiliya. Duk abin da ya kasance aikin jahiliyanci ne kuwa ka san ya saba wa addinin musulunci kenan. Duk abin da ya kasance ba musulunci ba ne ba shi, to haramun ne, bai kamata ka aikata shi a wannan ibada ta Ramadan ba. To wannan abin kaga abin da ake so shi ma kenan ka saba da barin wannan abubuwa. Akwai halayya wanda sabo ne, jahiliya ne, addinin musulunci ya yaƙe su, ya hana su. To abin da ake so kenan ka saba ka bar waɗannan abubuwa. Kuma wannan abin so ake ne wannan haƙurin ya ci gaba da tafiya da kai ko da bayan Ramadan. Duk wani abin da ya kasance an ce maka sabo ne shi, to karwai kawai ya kasance ka taƙaita da daina waɗannan abubuwan na haramun a watan Ramadan kaɗai. A'a, ya kasance wani abin ya ja ka, ka tafi da wannan abin, ka yi guzurin wannan karatun da zaka koya na haƙuri har bayan watan Ramadana. Kasance watanni da zaka rayu wata 11 ɗin nan, duk abin da ya kasance an ce maka wannan sabo ne, to kai haƙuri, ka haƙurƙurtar da zuciyarka, ka haƙura kar kai wannan abin. Manzo sallallahu alaihi cewa fa in sabahu ahadun, Wannan nau'i na haƙuri kenan, abin da kai da karan kanka zaka je kenan ka yi shi, ka yi rafasu, ko kuma ka je abin da ya kasance ka je ka aikata wani abin da ya kasance jahiliyanci ne, ya saba wa addinin musulunci. To kuma hali na biyu shine mai zai iya yiwuwa din kana zaman zaman ka kawai wani shi kuma ya zo ya ƙoƙarin cin mutuncin ka, ya zo ya zage ka, ko ya ƙoƙarin zuwa ya zo ya harzuka ka. To a nan gurin shi ma yaya za ka yi halin kasancewar kana azumi? Shine mai shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sa sai yake cewa fa in sabahu ahadun, idan kuma wani kana cikin azumi ya zo ya zage ka, ko ya gaya maka magana da ba daɗi, ya ci mutuncinka, ko ya maka wani abin da dai ba daɗi zai iya harzuka ka, yake cewa au qatalahu, ko ya zo ya nemi ku yi faɗa da shi, me za ka ce masa? Falyaqul inni mru'un sa'imun. To ka gaya masa ni mutum ne mai yin azumi. Duk wanda ya zo ya zage ka, ko ya ci mutuncinka, ko ya maka kiri, ko dai wani abin da zai iya fusata ka ya ja ka yi faɗa, ko ya zo ya yaƙe ka, ya neme ka da faɗa, ko makamantar irin waɗannan abubuwan da zai zo a yi doki in doka ko a yi ba daɗi dai, to ka gaya masa cewar inni mru'un sa'im, ni mutum ne mai yin azumi. Wanda kuma yake yin azumi babu shi ba faɗa, babu shi babu doke-doke, babu shi babu hayaniya, babu shi babu zage-zage ko maganganun banza ko makamantar irin waɗannan abubuwa. So kaga a nan gurin me ake koya mana? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a nan gurin me yake nuna mana? Yana koya mana lalle ne sai mun yi haƙuri da me? Mu yi haƙuri akan jewa sabo a wannan ibada da muke ciki ta Ramadan. Kuma so ake wannan abun ba wai ya taƙaita a Ramadan ba, a'a, mu ci gaba da tafiya da shi har bayan rayuwar mu ta Ramadan. Ma'ana mun fita kenan daga Ramadan, ya kasance ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi guziri shine mu ringa kaucewa irin waɗannan abubuwa. Nau'i na uku na haƙurin da shi wannan watan Ramadan yake koya mana shine as-sabru ala ta'atillah, yin haƙuri a bisa mai bin hanyar Ubangiji, yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'a, aikata wani aiki ka duk da muka san aikin alkhairi ne, mai haƙuri mu aikata su. To wannan shi ma a wannan wata muna koyon wannan abu. Shi za gani gabaki ɗaya malamai suka ce ayi nau'ukan haƙurin nan gabaki ɗaya guda uku babu wanda babu a cikin watan Ramadan. Haƙuri game da raɗaɗi, haƙuri game da barin saɓo, sannan kuma haƙuri akan mai ita karan kanta yi wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'a da biyayya. Wannan kuma wannan yi wa haƙuri akan bin Allah da manzansa a wannan wata a fili yake. Na farko shi karan kansa azumin nan da muke yi da'a ce ga Allah subhanahu wataala, yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama biyayya ne shi ma. Sannan kuma ga kiyaye sallah da zaka zo ka yi, ita karan kanta me haƙuri zaka yi a kanta. Sallah abu ce mai girma, tana da matsayi, tana da wannan. Wani zubin kana cikin harkokinka, kana cikin neman kuɗinka, kana wani abubuwanka, za a zo a kira sallar nan, haka za ka haƙurƙurtar da zuciyarka, ka watsar da wannan duniyar, ka watsar da neman kuɗin, ka watsar da duk al'amarinka da kake, ka tafi ka je kai sallah. Kamar me? Sallar tahajjud da ake a cikin Ramadan. Sallar tahajjud da ake ta sallah ce da dare, zai yi wa ka zo ka kwanta ka fara bacci mai daɗi, haka za ka zo ka haƙura, ka haƙurƙurtar da zuciyarka, ka tashi ka je ka yi wannan sallar ta cikin dare. Ita karan kanta ka gane me sai ka yi haƙuri za ka yi ta. Haka tilawatul Qur'an, karatun Alqur'ani, sai ka yi haƙuri za ka iya yin sa. Da yawa za ka gani akwai wanda an haramta musu, ba su da haƙurin da za su iya jurewa su zauna su karanta Alqur'ani a wannan wata mai alfarma. Da haka ka gani dole sai ka yi haƙuri a irin wannan. Da'a ce karatun Alqur'ani, da'a ce, biyayya ce, aikin kiyan alkhairi ne a wannan watan, amma me sai ka yi haƙuri za ka iya yin sa. Haka mai as-sadaqatu wal jud, kyauta da yin sadaka a wannan wata, shi ma karan kansa mai da'a ce, amma sai ka yi haƙuri, sai ka haƙurƙurtar da zuciyarka. Lokacin dukiya akwai ɗamfara take da ran mutum, lokacin da mutum zai bayar ɗin haka zai ta fama da zuciyarsa, tana so ka bayar, baka so ka bayar, haka za ka yi ta wannan shaidan ya zo ya saura maka ka bayar, ka rage, ka za ka yi waye da sauransu. Amma menene zai taimake ka a gurin haƙuri da za ka yi cewar ka fahimci cewar wannan dukiyar fa ba wayanka ba ne ya baka, ba dabarar ka bace bai baka. Haka nan Allah subhanahu wataala ya baka shi domin ya jarrabe ka. An taskace wannan dukiyar a hannunka ne ba don komai saboda a jarrabe ka. Ka ɗauki wannan dukiyar ka bayar da ita, ka ɗauki wannan dukiyar ka ciyar da ita a irin wannan wata mai alfarma, shine abin da ake so ka yi. To lokacin da ka haƙurƙurtar da zuciyarka, ka ba wa kanka haƙuri, ka iya daurewa, ka cije, ka fitar da wannan dukiyar, to a lokacin ne za ta amfane ka. Haka al-ihsanu ila al-khalq, kyautatawa mutane ta hanyoyi da dama, ta ciyar da su ne ko wasu abubuwan da ya kasance nau'i ne na kyautatawa. Dole sai ka haƙurƙurtar da zuciyarka lokacin da kake kyautatawa mutane.
Za ka haƙurƙurtar da zuciyarka ne a lokacin kana kyautata wa mutane ba dan mai nufin su kyautata maka ba su ko don su saka maka. Amma haka za ka zo mai ka haƙurƙurtar da zuciyarka. Haƙurƙurtar da zuciyarka, za ka haƙurƙurtar ka kyautata wa mutane da wanda ya kyautata maka da wanda ya munana maka. Haka za ka haƙura, mutum shi ma ƙanin ya zo ya ci mutuncinka, ya wulaƙanta ka, ya maka menene, amma kai ka saka masa da abin da yake shine alkhairi, ka kyautata masa. Kaga duk wani ibada ce da sai ka haƙurƙurtar da zuciyarka. Haka kuma kyautata wa iyaye. Dama an umarci musulmi a koyaushe abin da ake so shine ka bi iyayenka ka kyautata musu. Sukan a wannan yakan ƙaru a Ramadan, saboda wata ne da ake mai neman kusanci da Allah subhanahu wataala da dukkan wani aiki, wani nau'in aiki na da'a. To kaga a nan gurin su ake iyayen naka su karan kansu ka bi su, ka kyautata musu iya kyautata da zaka iya musu, ka ƙara akan wanda kake musu a wannan wata na Ramadan. Shi ma karan kansa zaka gani sai ka yi haƙuri da zuciyarka, sai ka haƙurƙurtar da ranka. Wani abin zaka zo ka yi musu na kyautatawa, amma wani zubin zaka zo kana yin sanin shedan ya ringa fama da kai cewar ai abin da ma kake yi ya isa haka, ba sai ka ƙara ba, ai kaza ai kaza. To a nan gurin abin da ake so shine mai kai ƙoƙari ka tunkuɗe shedan, ka yaƙi da zuciyarka, ka haƙurƙurtar da ita gurin kaiwa matuƙa gurin kyautatawa iyayenka. Haka kuma ga abubuwa na ragowar ayyukan da'a da zaka yi a wannan wata masu ɗimbin yawa. To kaga duk waɗannan abubuwa ne da suke nuna maka cewar lalle wannan ibada ta azumi tana koya mana waɗannan nau'i'ika na haƙuri guda uku. Don haka babban abu shine ya kamata mutum ya tsaya ya tsaururci wannan ibada da yake yi, ya amfana da irin darasin da suke ciki, musamman a ɓangaren haƙuri. Ya kasance ka zama mutum mai haƙuri, ba wai a wannan ibada. A wannan ibada dole ne ka yi haƙuri. Kar ya kasance kana fusace, ibadar kana yin ta kamar dole ne. Ya kasance baka da haƙuri, baka da juriya. Mutum yana taɓa ka, musamman idan la'asar ta yi ɗin nan an kusa shan ruwa, mutane sukan harzuka, ka rasa menene dalili. Bai kamata a ce ibadar azumi ta saka ka zama haka ba. Ibadar azumi tsarkake maka zuciyarka take yi, gyara maka jiki take yi, kusanci take ƙara jawowa, take ƙara haɗa ka da Allah subhanahu wataala. Da haka bai kamata ya kasance kai kuma kawai ka ringa fusata ba. Daga an maka magana ka ce eh to ai abun ne sai haƙuri saboda ina azumi. Wani kamar kaga kenan ya nuna ma kai kwata-kwata baka ma fahimci menene manufar shar'anta maka wannan ibada ba. Idan ya kasance kawai kana ganin cewar ita ce za ta saka ka ringa fusata, ka ringa gaya mutane magana, ka ci mutuncin mutane, babu haƙuri, sai faɗa, sai zagi ko makamantansu, to wallahi kwata-kwata ya kamata ka je ka ƙara wa kanka karatun ta nutsu, ka ƙara bincika, ka je ka tambayi malami menene hikima ta shar'anta maka wannan wata na Ramadan. Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana shine saboda me? Ya tsarkake mana zakatunmu. Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana shine domin ya tsarkake mana bakunan mu, mu san abin da za mu faɗa a wannan wata da kuma abin da zai biyo bayan yan gamawar mu ga bayan gama azumin mu. Don haka yana da kyau mutane su ringa haƙuri. Wata ne na haƙuri. Bai kamata saboda azumi ba kawai ka ringa fusata, ka ringa faɗa, iyaye su ringa ƴaƴansu faɗa, ka doke wannan, ka buge wancan ba tare da ya maka wani abu ba, kawai saboda ka ringa cika kai kaɗai kana batsewa. Me dalili? Kawai saboda an hana ka ci da sha. To ya kamata ka tsaya kai tunani, ka san cewar kai gata ne Allah subhanahu wataala ya yi maka. Wallahi shar'anta maka wannan ibada ta azumi, wallahi gata ne Allah ya maka, san ka yake yi, kyauta ce Allah ya maka, kyauta ce Allah ya maka. Da haka bai kamata mu ringa zafin rai ba, mu ringa ɗacin rai saboda kawai muna ibadar azumi. Mu tsaya mu kalailaice wannan ibadar mu yi ta saboda me? Duk inda aka je aka dawo mu za ta amfana. Allah subhanahu wataala ba shi da buƙatar wannan ibadar tamu ta azumi gabaki ɗaya. Idan da za mu kafirce masa gabaki ɗaya, la samaha Allah, to akwai mala'iku suna nan koyaushe suna nan suna bauta masa. In mu 'yan adam mun bijire masa, to suna nan mala'iku da aljanu suna nan suna bauta wa Allah subhanahu wataala, kuma har duniya ta tashi ba za su daina ba. Don haka duk abin da aka shar'anta maka na ibada ya kamata ka karɓe shi da yalwar ƙirji, ka buɗe ƙirjinka, mu kasance kirazan mu a buɗe suke, mu karɓi duk abin da ya kasance musulunci ne, ko mu karɓe shi muna masu jin daɗi, ba muna ganin cewar takura mana akai ba ko kuma dan me za a yi mana haka. To wannan ibada idan muna yin ta da irin wannan yanayi, muna jin daɗi, muna haƙuri akan irin su, shine zaka gani cewar takan yi mana tasirin da ya kamata a ce ta yi. Makarantar Ramadan, kamar yadda kuka riga kuka sani yan uwa, makaranta ce mai girman gaske. Darussan da ake so ka amfana da su a Ramadan suna nan da yawa. Yanzu daga jiya zuwa yau mun faɗi darussa sun kai wajen guda 4 zuwa 5, wanda kowannensu abu ne mai girman gaske. Inda za mu yi haƙuri mu haka mu tattaro ragowar su ma darussan, to gaskiya za ka ga abin da za ka fita da shi ba ƙaramin yawa gare shi ba. Babu abin da zai taimake mu kuma mu yi wannan abun sai na farko mu ringa tintintini akan irin waɗannan abubuwa da muke wani, mu ringa tintintini akan wannan ibadar.
Mu ga irin gatan da Allah subhanahu ta'ala ya yi mana. Al'umma nawa ce take burin ta samu wannan Ramadan din, amma kafin wannan zuwa Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki rayukansu. Amma kai Allah subhanahu ta'ala ya baka lafiya, ya raya ka, ya baka lafiya, ya baka wadata da za ka zauna kai wannan, sannan kuma ya haskaka maka kake yin ibada cikin ilimi. To kaga ku abu ne da ya kamata a ce ka gode wa Allah. Da duk inda aka je aka dawo, Allah subhanahu ta'ala ba shi da buƙatar wannan, ba shi zai amfana da wannan ibadar ba. Kai ɗin nan, ni, mu ɗin nan, mu za mu amfana da wannan ibadar. Mu za ta taimake mu a rayuwar mu ta duniya, kuma ya kasance mai ta taimake mu a rayuwar mu ta lahira. Da haka Allah subhanahu ta'ala ba shi da wani abu da yake buƙata game da mu. Wadatacce ne, cikakkiyar wadata, kuma baya buƙatar ibadan mu. In mun yi kanmu muka yi wa. Haka ya kamata mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu daina hasala ko mu ringa fusata lokacin da muke cikin wannan ibada ta Ramadan. Wannan haƙuri da ake so mu koya, akwai abubuwa da yawa na fa'idojinsa a rayuwa. Mana yana da fa'idoji a nan duniya da lahira. Za mu ci gajiyarsa a nan duniya da lahira. Na farko, dukkan masu haƙuri Allah subhanahu wata'ala sukan samu soyayya daga wurin Allah. Allah subhanahu wata'ala yakan so su. Za mu gani kyautar da ko kuma sakayya da Allah subhanahu wata'ala yake wa masu haƙuri shine yana ɗaya daga cikin abu cewar yana son su. Allah subhanahu wata'ala yana ga mana wallahu yuhibbu sabirina. Allah subhanahu wata'ala yana son masu yawan yin haƙuri. Masu yawan yin haƙuri. Ka duba waye yake son naka, Allah subhanahu wata'ala. Ka duba ka ga girman sa, mamallakin duniyar nan gabaki ɗaya da duniyar nan da ranar sakamako gabaki ɗayanta. Yau a zo a ce ka samu matsayi da gatan da Allah subhanahu wata'ala yake ƙaunar ka, yake son ka, ka san wannan ba ƙaramin matsayi ba ne ba. To amma ta yaya hanyar da za ka samu wannan shine sai ka ringa yin haƙuri akan bin sa, akan ɗayi masa da'a, da kuma haƙuri kaucewa dukkan abin da ya kasance saɓo ne an hana ka yin sa, to kai haƙuri ka kauce wannan abin. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci da zai nuna maka muhimmancin haƙuri a wannan rayuwa tamu a addinin musulunci shine me? Allah subhanahu wata'ala bai yanke iyakacin ladan da zai ba waɗanda suka kasance suna yin haƙuri ba. Ba shi da iyaka, ba shi da adadi ladan da Allah subhanahu wata'ala zai ba wanda ya kasance suna yin haƙuri. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai Allah subhanahu wata'ala, lalle tabbas Allah subhanahu wata'ala yana cikawa masu yin haƙuri ladaddakin su bighairi hisabin, ba tare da an auna shi ba ko an iyakance shi. Haka za a ringa kamfato shi ana ba su, babu adadi, babu iyaka, ba iyakance shi ba. Duk lada, ma'ana ba iyakance ladan da Allah subhanahu wataala zai ba wanda ya kasance yana yin haƙuri ba. Innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab. Ladaddakin wanda ya kasance suna yin azumi, Allah subhanahu wataala bai iyakance shi ba, haka zai cika musu wannan ladan. Ka duba kan cewa yayi cikawa zai yuwaffas sabiruna, zai cikawa waɗanda ya kasance suna yin haƙuri ladaddakin su, ba za a tauye musu ba, babu kwange a cikinsa. Dama Allah subhanahu wataala baya kwange, to haka zai zo ya cika maka wannan ladan naka kuma bai iyakance shi ba. Bayan an cika maka, me iya ina za a cika maka, ba iyakance shi ba. Haka ya ce haka zai cika musu ba tare da mai an ƙididdige shi ba ko an iyakance shi da wani abu. Kaza a ringa kamfato shi ana baka sakamakon mai haƙuri da kai, wanda in ba mutum ya yi wannan haƙurin ba, ba zai iya samun wannan ba. Haka kuma za mu gani cewar Allah subhanahu wataala ya liƙa, ya rataya samun rabo da tsira da mutum zai yi duniya da lahira ɗin nan da shi wannan haƙuri ɗin. Da mu koma cikin suratul asr za mu gani Allah subhanahu wataala yake cewa innal insana lafi khusr, lalle tabbas dan adam yana cikin asara. Kowane irin dan adam yana cikin asara. Huwa ne za su kuɓuta daga wannan asara, za su fita daga cikin sa? Illal ladina amanu, sai waɗanda ya kasance sun yi imani, wa amilus salihati, sannan me suka yi ayyuka na gari, kyawawan ayyuka, wa tawasaw bil haqqi, suka yi wa junansu wasici da me? Da gaskiya, littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babu gaskiyar da ta kai su. Duk wani abin da za a zo a yi maka wasici da shi wanda ba wannan ba, to shirme ne. Hanya ce da za a ɗora ka wadda ba za ta taɓa ɓulle maka ba. Amma abin da zai taimake ka ya maka jagora duniyan nan da lahiran nan shine mai littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka wasici na gaskiya shine a maka wasici da littafin Allah. Wasici na gaskiya shine a maka wasici da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa tawasaw bil haqqi shine suka yi wa junansu wasici da gaskiya. Bil haqqi shine gaskiya. Wa tawasaw bis sabri kuma suka yi wa junansu wasici da haƙuri. Saboda bin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idan babu ba kai haƙuri ba, ba lalle ba ne ba ka iya cimma gaci, ba lalle ba ne ba ka iya kai ba gaci.
Ba lallai ba ne baka samu abin da ake so ka samu. To amma matuƙar ka haɗa da haƙuri a abin Allah subhanahu wata'ala, to bi iznillahi wancan zaka fita daga cikin mutanen da za su yi asara a duniya da lahira. Amma da me? Kaga a nan gurin ƙarshe sai kashi shine a ƙarshe. Dole sai ka kasance me? Ka haɗa ka yi haƙuri. Kamar yadda wanda ya kasance ya siffanta da siffar haƙuri zai kasance cikin kariyar Ubangiji, Allah subhanahu ta'ala yana tare da shi. Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana cikin Alƙur'ani, inna Allaha ma'as sabirin. Lalle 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 Allah subhanahu ta'ala tabbas yana tare da masu haƙuri, zai kare su a nan duniya kuma za su kasance cikin kulawarsa a duniya da lahira gabaki ɗaya. Da haka ka duba ka ga irin wannan tagomashi da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa waɗannan bayi sakamakon mai haƙuri da suka yi. Da haka wannan ibada ta azumi, abin da muke so mu koya, ake so mu koya a cikinta shine haƙuri. Da dukkan wannan nau'o'i na haƙuri ɗin da muka zayyana guda uku, kuma mu yi ƙoƙari mu guzurin sai ya zame mana shine abin da za mu ci gaba da rayuwarmu da shi ko da bayan mun gama wannan wata na Ramadan. Domin da shine za mu samu ɗaukaka, da shine za mu samu rahamar Ubangiji kamar yadda muka faɗa ɗin, da shine Allah subhanahu ta'ala za mu kasance cikin kariya ta Ubangiji, za mu kasance cikin wanda Allah subhanahu ta'ala yake son su, yake ƙaunar su, kuma za mu fita daga cikin bayin da ya kasance suna cikin asara. Saboda mai mun yi imani da Allah subhanahu ta'ala, mun yi wa junanmu wasici da haƙuri, kuma sanin da gaskiya, kuma mun yi wa junanmu wasici da mai haƙuri. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya ba mu damar aikata, ya ba mu damar aiki da waɗannan darussa da muke amfana da su a wannan wata namu mai alfarma, wato watan Ramadan. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa gaba ɗaya, wanda kuma muka yi kuskure Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك الغر.